Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har kullum sunana Aliyu Y ɗan Kano, sarkin waƙar Dokajin Toto, kuma ciyaman na ɗan Kano Multimedia. Jama'a, ina gaisuwa ga matasa na faɗin duniya baki ɗaya da sauran iyayenmu da kakanninmu da masoyanmu baki ɗaya, ina gaisuwa a gare ku. Wannan wata na Ramadana mai albarka, kamar yadda muka yi muku bidiyo cewa matasa muna ba ku shawara, maza da mata, da mu tashi mu nemi sana'a, mu tashi mu nemi abin da za mu rufa wa kanmu asiri da iyayenmu. To Allah subhanahu wata'ala cikin wannan wata mai albarka ya kawo mu goman ƙarshe. Goman ƙarshe goma ce mai albarka wadda kowa ya sani akwai falala mai tarin yawa, sannan kuma akwai dare mai albarka wanda muke nema a har kullum. So matasa maza da mata, ya kamata mu tashi mu dage, mu ƙara dage, mu jajirce akan neman wannan wata, mu ta addu'o'i, muna salloli da ibadu baki ɗaya, mu rage bacci. Shi baccin nan lokaci gare shi. Wannan goma na ƙarshe ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu saita, mu yi masa timetable, mu tsara shi cewa ina da lokacin aiki kaza, ina da lokacin yin abu kaza, ina da lokacin ibada. Kada mu shagalta ga jin kiɗa, kada mu shagalta da kalle-kalle, kada mu shagalta da wasu wasanni. Komai mu bashi lokacinsa. Mu sani cewa ibada lokaci gare ta. Domin wannan kwanaki guda 10 in muka sake suka wuce, to sai Allah subhanahu wata'ala ya kai mu wata shekara kuma. Ina ba matasa maza da mata shawara da mu dage, mu tashi mu yi addu'a. In Allah ya da dukkanin wasu burukanmu na sana'o'i da wasu abubuwa da muke son mu ci gaba don mu taimaka wa kanmu da iyayenmu da 'yan uwan baki ɗaya, in Allah ya yarda Allah zai ji roƙonmu kuma zai amsa mana duk abin da muke nema. Matasa, na gode, naku har kullum Ali Y ɗan Kano. Ku tafi YouTube channel namu mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Wanda kuma kuke bibiyan mu har kullum, ku ci gaba da bibiyar mu, muna godiya a gare ku.